Na'am, to insha Allah bari mu ɗora. Yau za mu ɗora akan umarni da Allah ya yi, yana magana da maza akan batun matakin da ya kamata su ɗauka dangane da idon su ga abin da aka haramta. Ala ra'asihim, ma'ana ala ra'asi ma hurrima ala rijal shine an-nisa. A gani ko kamar mata, kallon mata, kama daga mata kuma abin da ya shafi hatta ga namijin ma, ba iya al'auran mata ne ya zama ya haramta mutum ya gani ba, hatta al'auran maza bata halasta ba ya zama mutum a ce ya saka ido yana kallo, hatta al'auran maza. To amma dai ala ra'asi hadha hukum shine abin da ya shafi al'auran mata. Kamar yadda za ka ga mun daɗe tun a cikin aharari ana ce mana almar'atu kulluha aura ma alal wajhi wal khaffai, mace dukkaninta al'aura ce in ka ɗauke fuska da tafin hannu. To saboda haka sai aka ce da maza in sun ga mace su rage kallon su gare gaddul basar, ɗauke kanka daga wajen, ba sai ka rufe idonka ya zama tana ne ba ganin kowa ba. A'a, zai yi wa ga ta gaban ka amma ba ita kake kallo ba. Ka gani ko ga ta gaban ka amma ba ita kake kallo ba. Kaga wata rana ba na manta wani bawan Allah yana karantar da makarantar sassoshi ne, sai aka shi headmaster aka yi rashin sa'a irin mutum nan ne masu su ba ruwansu mutum ko babba ne ko yana wa mata hukuncin da yake a ƙananan yara ko bakar a aji inda ya saka ƙananan yara a gaba ya ta musu zazzaga da barbaɗa haka yake. To shi malamin da yake karantar da matan ya shiga aji kwata-kwata shi littafin da yake karantarwa shine a gabansa, ba ruwansa kawai dai kowace ta buɗe littafin ta yi tana dubawa ruwanta, ba ta dubawa ruwanta. Shi ya shigo ya karatu ne kuma tunda ya san taron masu hankali ne ai ba za su yi wasa ba tunda ta san abin da ya gada kenan. Sai shi ne wancan malamin sai shigo, ya ba za ka rinka ɗaya kai kana kallon wanda ba ta yi ba, kai wai kai mumini ko? To ko malam Zakzaky yana kallon mata yanda gajin nan haka ya faɗa, ko malam Zakzaky yana kallon mata. Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka san kallon da ake nufi ko a nan gurin? To dai kaga irin wannan kenan. To gaddul basar kenan, ba ruwanka ya gama zazzagarsa kai dai ka karantar da karatunka. Wani bai fahimci haka ba. Su mata da aka tara a aji ai dukkaninsu masu hankali ne, kuma kowace fa aikinta ta ajiye ta zo aji dan me? Saboda abin da za a ajin nan ta ji. To sai ta ƙi ta ji kuma ta saura in ba ta yi ba wa ta yawa. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wannan ya rage nata. To amma yanzu ya dinga zazzagawa, dole malamin ne ya sa ido ya ga wace ce ba ta yi ke waccan ke wannan mai dan kwalin nan ja me yasa baki ke waccan gajeriyar ya kike mana haka, ke ga wata doguwa nan bayan ki me yasa ina jin haka yake a rinka yi ko. To Allah ya kiyaye al'amarin mata masu hankali, ai ba mutum sai ya tsaya ya zazzara ido a kansu ba. To kaga wannan kenan, muna magana ne akan gaddal basar. To sai me littafi ya ce? Lamma amara Allah ta'ala ar-rijala al-mu'minina, lokacin da Allah ta'ala ya gama ya umarci mazaje mu'minai fil aya al-ula, a aya ta farko, bi ghaddi absarihim, da cewa su rage kaifin ganin su ko su kauda idan su, bari mu ce su kauda idan su, an auratin nisa'i, daga al'auran mata. Al'auran mata ya umarci mu'mine maza su kauda idan su duk inda suka ganta, a hoto ne, a bidiyo ne, a social media ne, in dai al'aura ce ta mace, to Allah yana ya maka umarni a nan gurin, duk inda ka gani ka kauda idon ka, ba ruwan ka da ita. In ka kallata ka istighfari, ka yi sabo. In ka daɗe kana yi, to ya danganta da kuma da kai da idonka zuwa gaba. Ka gani ko? To shine sai ake cewa yake ce mana wannan batu. Wa amarahum bi hifzi furujahum, sannan ya umarci mazan har wala yau da abin da ya shafi kiyaye furuj ɗinsu, ma'ana ɓangaren ma'amalan namiji da na mace. To ya umarci maza su kiyaye wannan an irtikabil haram, kasi abin da ya zama haram. Aka ce haram ɗin nan da kamar misali namiji biyan buƙata da mace da ta haramta a gare shi ba ta samu ba da biya sadaki ba, kaga haramun ne. To ba ita kaɗai bace ta haramta, akwai wasu hanyoyi da ake bi a biya bukatu. To duk aka ce an hana mu'minai kasi wannan. An lura abin da ya shafi istimna'i ne ko waɗanda suka jarabu da musiba, neman dabbobi, kariya ce, akuya ce, tinkiya ce, Shanuwa ce, jakka ce, gashi nan dai. Kwanaki na gani kamar da nake faɗa wancan satin, wani ana rigima an kai shi wajen ko yan bijinin ne, wai an kama shi yana soyayya da kaza. Kaza fa jama'a, ka gani fa ga. To shi ita ce matarsa, wai aka kama shi da abin da ya shafi al'amarin kaza. To sai aka ce mana duk irin waɗannan abubuwan an hana muminai kasi kowace hanya ce, in dai ba ta hanyar matar da ta halarta maka ba ko baiwa. Su kuma so shine su ma aka yi mata kowace hanya ce, in dai ba hanyar mijinta da ya zama tana mijinta ne na aure ba, kowane abu ne za ta yi amfani da shi haramun ne, an haramta mata, an haramta. Shi ne ke cewa amaral mu'minati fi hadhihi al-aya, sai umarci mu'minai mata su kuma a wannan aya aidan har wala yau minan nisa'i bi gaddi absarihinna, ya umarni har wala yau ga mata su ma ya zama tana cewa sun kauda idon su an auratin rijali, daga al'auran maza. Kun ga ashe ba mata ba ne kadai al'aura, su kauda kansu daga al'aurar maza. Wa ma la yahillu an-nazar ilaihi, da abin da bai halasta su kallata ba. Al'auran maza da abin da bai halarci su kallata ba, wannan abin ko menene shi. A malaman tarbiyya sukan kawo hatta mu'amalar dabbobi a tsakaninsu, ba a so ya zama tana cewa mutum ya mai da wannan abin sana'arsa ta kallo, domin zai jefa shi wani dandamali, wani matsayi na daban. Dabbobi, awaki, karnuka ne, shanu ne, dawaki, doki ne, jakkuna ne, duk ya zama tana cewa an haramta a kallata. To su ma mata, musamman abin da ya shafi tarbiyyar an yo ƙasa, ƙananan yara. Shi yasa in dai daula da musulunci ce, ba a bar duk irin waɗannan abubuwan a waje, ana killace su ne inda suke daban da al'umma, su sha sha'anin su can daban. Ba a so ƙananan yara su rinƙa ganin mu'amalan kaza da zakara, ko akuya da ɗan akuya, ko tinkiya da rago. An lura, ba a so yara su dawo suna ganin wannan. Amma yanzu duba mana social media Alaji, ba ma social media ba, ga su nan a titi rututu an zubar. To kaga duk irin waɗannan abubuwan tarbiyya ce ta bayin Allah, kuma an sake ta, kuma dole ne ba sai an dawo kanta. Gani ko? To shine to sai ke ce mana a wannan batu, su kau da kansu ga dukkanin abin da ya zama ya haramta su kallata bayan al'aura ɗin ta maza. Wa ma la yahillu nazar ilaihi, da abin da bai halasta ba, shine kamar in ci abubuwa da na kawo. Wa amarahunna an yahfazna furujahunna, ya umarce su suma su kiyaye mutuncin su, matucin su, bari mu ce matuci, illa an azwajihinna, in dai ba ga mazajen su na aure ba, ala ma abaha Allahu lahum, shi ma ga abin da Allah ya halasta a gare su, mazajen ma na aure su yi abin da Allah ya halasta a gare su. Wa yahfazna aidan izhariha, sannan su kiyaye bayyanar da ita. Ita wa? Ita wannan abin da ya shafi furujahunna ɗin nan, ko al'aurar tasu, su kiyaye izhariha, bayyanar da ita, bi haythu yanzuru ilaiha, ta yanda ko yunzaru ilaiha, su kiyaye bayyanar da al'aurar su ta yanda za a ganta. Duk hanyar da za su bi su tabbatar da sun kare, to ya zama tana cewa sun kiyaye. Wani hahunna an ibda'i zinatuhunna, ya hane su ga bayyana kwalliyarsu, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana daga ita. Menene kwalliyar mata? Me kwalliyar mata? Riga da atamfa da zane mai ɗinki, eh, ita ma kwalliya ce. Da abun wuya shi ma kwalliya ne. Illa ma zahara minha. Amma wani siffa ce budurwa take kammalawa a san yanzu wannan ta ba yarinya ba ce? Allah yana musu kwalliya ko? Hausawa ma akwai kalmar da suke faɗa su ce menene, sai su ce adon budurwa. An lura, na san an sha wannan daga baki ko masu waƙe irin musamman da yan batsa ko? To saboda ba ma son, amma aka ce dai an ce adon budurwa, to kowa ya san menene abin da ya shafi Hausa language ko lisanin Hausawiya, mun san abin da ake nufi. To kaga zina ce. To sai aka ce mana illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana daga ita. Menene wannan abin da zai iya bayyana? Kaga in mace ta sa kaya ko da ta sa hijabi ko in dai ya zama tana cewa irin budurwa ce ko ta ɗau wani mataki, ko da ta rufe za a ga ɗan shaida shaida, amma dai ba a gane mai kauri ne ko ɗan siriri ne ko kaza kaza, yana motsi ko baya motsi. An lura, akwai nau'in shigar da za a yi. To.
Don haka ta ɗauki wannan mataki na hana a wannan ɓangaren nata ya taharrukin da za a gani. Amma ana ganin alamu na tudu ko wani a makamanci haka, shi kansa tudun ma ba wani mai na ka zo ka gani ba. To shine ma zahara minha alal aqalla. A gani ko? Tunda a nan kuma wasu suna batun wala yabdina zinatahunna illa ma zahara minha, wa inda ba sa sa hijabi, ya ce kaman kar su bayyana kwalliyar su sai abin da ya bayyana daga ita me kwalliyar. Misali, idan mace ta sa atamfa, ai atamfa tana da zane ko? Ta ɗaura ta kawo wannan gyaftan da ake irin mutanen da suke ko a yi in an samu turmi guda, yadi ɗaya a zane, yadi ɗaya a riga, ɗayan kuma sai a yi murindaɓin ka ko? Kaga in ta haka ai ta gama fita, yanzu sai unguwa a mutanen da ko za ga sub ta haɗu. To ma zahara min hawa sai suke fassara shi da zane-zanen jikin atamfa da sauransu da sauransu. Wasu malamai suka ce a'a, ba haka ba ne ba. Ma zahara min hawa bashi a wancan tudun na wasu ɓangarori na jikinta, amma ba ita ce ta fito da shi ba, a'a, haka nan Allah maɗaukakin sarki da ya ta ko ta sa sutura ya zubo, to shi wannan ɓangarorin dole yakan ɗan abin gannan. Dan shi ne ma aka ce da muminai gabdu absarhum, su kauda ido. Yawwa, ita mace in dai za ka ganta to kawai ka kauda ido shine mafi maslaha tsakanin mumini, in dai mutum mumini yake, haka Allah ya ce mana. To alal aƙalla wannan kenan. Bari mu ci gaba da tafiya, za mu ƙara samun buɗewa wasu abubuwa. To sai ke ce mana abin nan ma abahahu Allahu lahum wa yahfazna aidan ay izhariha bihaythu yunzaru ilaiha wa nahahunna an ibda'i zinatuhunna, aka hana su kuma da bayyanar da kwalliyarsu illa ma zahara min sai abin da ya bayyana daga cikinta, ita mata ko kuma kwalliyar. Qala ibn Abbas, sai ibn Abbas ya ce ani al qirdin, ana nufin yan kunne, qirdinu wal qalada da wannan ina abin nan da Fulani suke sa, ka san akwai abin kwalliya ana jiya kalada da dai, amma dai kalada abin da za a sa ya bi jiki. Yanzu nan ba wuyan riga ba ne ba, to akwai wani abun kaman maɓalle maɓallen yayi da Fulani suke haɗa ya sai in aka sa za ga ya tsaya cif cif a jikin wuya, kamar yadda ake sa agogo ana a jikin wuya, shi ma ya tsaya cif cif. To ana siffanta abin da ya shafi kalada da wannan wasuwar da suwar, irin wannan abin da mata suke sa a nan gurin da kuma wanda ake sawa a kan ido. Kaga ashe abin idon nan ya ɗan daɗe, siwar abin ido, ba mu san ake wa ido kwalliya ba, amma yanzu akan ɗan yi ko shine wanda za ga mun ko amarya za ta yi mata aure in aka sa ne kamar ta Madabo wani abu da ake. Akwai wani da matarsa ta taɓa sawa ta ya je unguwa ya da ta zabga wannan abu, ya ce kai ya haka, sai ta mata zazzaɓe ce da na sa ne na umma kwalliya tunda bai taima ba na cire. An lura to ka irin wannan shi ana kiransa da siwar. To ka kowane ɗin da yake mai da mace kaman wace ce ta Madabo, to shi ma ba a so in dai ya amsa sunan kwalliya, tunda akwai wanda shi wannan nan mai sani ba ne, ina jin iri na ne ba kawai da ya ganta ya ga kai ya haka, yawwa. Amma wannan ce da gimbiya, yawwa, sarauniyar mata ke kaɗai gayya, daga ke ba wata, sai ta walwala idan, yawwa. To kaga da kwalliya ta, amma sai ta ga kamar ya aurata, sai ta mata sassaɓe ta ciccire. To shine kaga abin da ya shafi siwar. Sai mene yana ba mu sana abin da shi ne ma zahara minha, zai iya fitowa daga abin da ya shafi ita mace, kuma manhin abin da ya shafi anhu an yuzhar din. Sai shi ke cewa kalada wa siwar wal kalkal da munduwa. Yanzu ina ga talauci ma hana a rinka yin munduwa ko eh da cinko da munduwa da murjani, an lura. To kamar irin wannan ya shiga da munduwa da murjani. Shi murjani yakan tsayawa a hannu, amma ita munduwa mafi yawa an ta a ko kafa ko ƙirji, duk dai haka abin da aka. To kalkal kawai in tana tafiya shi ana yin sa ne da alamun motsi, kamar mutanen da an sun hau ko doki, musamman ne doki, ba kan ai jaki kai ba ana ɗaura masa wani mai kamar ƙararrawa ba, in dai jaki ya shiga da ma mutum ya to an san shi ne, to kalan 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 kalan. To ita ma kalkali a jikin mata kuna haka ta kan ɗanyi ƙararraki ana ɗan ji, ka gani ko? Da kuma abin da ya shafi mi'dadi, abin nan yar dantse, akwai abin da shi kuma a dantse ake sa shi ma. Na'am, Kwandage, yawa, ga baba nan da kwandage, ga gani ko? Da munduwa da kwandage. Ita munduwa tana can a kafa ko ƙirji, shi kuma kwandage yana nan. Wal minhar, da kuma wannan wanda yake tambatsa shi a ƙirji, shine minhar. Abin da yake idan ga wannan ya makale a nan ai. To shi kuma minhar an sake shi zai zo ya baje ne a ƙirji, ya ba da wani shaf. To dukkanin waɗannan abubuwan aka ce mace kar ta bayyana su. Ka gani ko? Kar ta bayyana su ga mazaje. Yanzu da wannan na nan gun da na hannu, da musamman wanda take a cikin ƙafa, a da ina ake sa su? Ai a fatar jiki ake makala su ko? To ba ana magana fatar jikin mace ba, ana magana su ɗin ne kar a gansu. Because kaga mace ba a yarda ko ta sa riga da hijabi sai ta kawo sarƙarta ta gold ko ta daham sai ta ɗora a saman hijabi, ba a yarda ba. Ta sa safar hannu da doguwar riga iya nan, sai ta kawo abun hannunta, kwandagenta ne, in awarwaro ne, yanzu duk suna da suna irin waɗannan, an yi yayin sunan su yar Ghana ne. To duk da sa a saman hijabi ya halasta? Aka ce a bai halasta ba. Ba wai iyagun ne ba, a kayan kwalliyar nata ne gaba ɗaya. Wannan mijinta shine ɗan lela ɗan gata, shi ake so ta sawa a ko ina ne. In ta gana ma ta je ta yi tik, daga ita sai su wannan kawai a jikinta, ta walwala a jikin sa yana ƙara wannan lahalau, amma ba a yadda ta fito da shi waje ba. In ta fito da shi waje mai tai sabo, me za a rubuta mata? Zunubi. In ta yi a gida gaban mijinta mai tai ibada, me za a rubuta mata? Ladan da bai da iyaka, ladan da bai da iyaka, saboda ta burge Allah. Ka gani, ta wa Allah biyayya da ba ta da iyaka, ita ma za a ba ta ladan da bai da iyaka. To kaga ashe ya kamata ya zama tana ce a ce muna waiwayan irin wayannan abubuwa. To sai yake ce mana qalada, suwar, kalkani, mi'dadi, minhar, shine na ƙirji muka gama magana ko? Fa innahu yajuzu izharaha, sai mai wannan fasara ya ce ita ya halasta a bayyana ta, zalika li ghairi zawj, ga wanda ba miji ba. Fa amma shar, amma shi gashi a wajensa, fala yajuzu an tubdihi illa li zawjiha, bai halatta ta nuna gashin ta ba sai ga mijinta. Wannan a wasu malaman kenan, amma malaman gidan annabta ba zai karatu hannun iyalan annabi, wannan abin sun haramta. Wata rana ma'aikacin Hadi TV da suka zo muka ɗan tattauna da su, sai muke magana akan abin da ya shafi taka tsantsan ɗin da malaman da suka buɗe ita wannan tashar suke yi. Yace wata rana ana gabatar da wani program, ana fira da wata baiwar Allah, ana mata tambayoyi haka. To sai ya zamo ita ce ake tambayoyi, ko musulma ce matar. Ana aikin, ashe shi wannan ayatul lahi yana gida, yana duk abin da ake gabatarwa na program ɗin idan sana kai, da an yi abu zai ce. To sai ya zama su ba sani ba, wani ɗan silin gashi, ka san gashin Laraba, wani ɗan silin gashin ta ya ɗan leƙo, su ba su sani ba. Ana fira da ita, shi kuma yana can kallo yake, amma sai da ya ga gashin nan sai ya turo ce wannan program ɗin a tsaye da shi, ya haramta. Wannan matar da ake fira da ita, ku duba ga gashin ta na ya leko, a goge program ɗin da aka yi da ita, a sake wannan, bai halarta ba. Haka mai masu kula da al'amarin Hadi TV da ya zo muke tattauna yake bani labarin irin taka tsantsan ɗin da ake wajen gudanar da al'amarin programs haka. A ka gani, to kaga tashar da ta shafi addini kenan, waɗanda suka san wannan ayar haƙiƙanin sani, wanda suka san menene haƙiƙanin manufan Allah da wannan. To kaga wanda ɗan silin gashi ya leƙo shi a dakatar da program, ya kake tsammani? Ka gani ko? To kamar wannan kenan. To sai ke ce mana abin nan, wa zinatu almanhiyi an ibda'iha zinatani, kwalliyar da aka hana, aka haramta mata su bayyana ta, kwalliya ce kala biyu. Fa zahiratu thiyab, wadda take zahiratu thiyab, wadda take filin tufafi, kamar yadda na faɗa ɗazu. To kaga wancan maganar na baya an gama da shi ko? Wanda na faɗa na baya ɗin nan, zahiratu thiyab, wadda za a ɗora ta kan tufafi, a wal khafiyatul khalkhali, wadda kuma wadda take a ɓoye, irin yake cewa kamar irin khalkhal, kafiya, khalkhali, zahira athiyab, tufafi shi kansa ya haramta mace ta bayyana shi in ta sa. Khafiya alkalkal su ne irin abubuwan da ake kwalliya da su, mu ce karau. Idan ka ce kalkal, in an ga dama ba a ciccira ba, to sai ya ɗauki kayan karau na jikin mace, zobe ne, yan kunnaye ne, wanda ya ce mana ƙirɗai ne ɗin nan, abin da ya shafi kalada ce, yar hanci ce, wannan me ake cewa firgita bako ɗin, bari in ce firgita bako ɗin da shi wancan da ya gani bai sani ba, yar ida ɗin nan da ta leɓa ne, duk irin wannan.
Shine yake cewa ita ke magana akai kyakkyawan tufafi. Shi yasa kaga a hijabi ai ba a sa mai zane, da an yi abu mai zane ma an san ta wannan na gida ne, sai dai mace in a gida za ta rinka sawa, ko sista ta samu yadin nan mai yan raurawa ko da mata suke sa suna yawo da shi a titi, suke ɗaukar hankalin mutane. Ke ma ki ɗinka irin sa wannan hijabin sai ki rinka sawa su baraza a gida, amma fa in za ki fito unguwa ki nan da ki aje. Kila wasu ma sai ta bargazu in suka zo ce la dama kina da a tsokani shari'a, da Allah ki ara mun in je unguwa. Ya halarta ta ara mata ta je ta tsokani shari'a? Wace ce wa shari'a? Ta tsokani Allah fa kawai a fito a ce a tsokani Allah. To za ki ara mata ta je ta tsokani Allah? Kaga ba bai zai halatta ya zama cewa kin arawa wanda kika san cewa ta tabarruji kaya ta tabarruji ba. Kuma irin wannan shine yake shiga har cikin teloli, har ga aikin tela. An lura cewa in dai tela ya san mace mutabarriza ce, bai halarta ya mata ɗinki ba, kalar ɗinkin da za ta je ta tabarruji da shi. Wai wai bari mu daina taɓa nan waje ne kawai ne ce wannan ai baƙin ciki ne, hana hanya abincin ma za a toshe. A'a malam Ustaz, ba ruwa na da hanyar abincin. An lura ba haka nake nufi ba. Ana kawo mana mafita ne a rayuwar mu, duniyar mu da lahira, inda za mu rayu duniya lahiya, mu mutu lahiya, mu shiga kabari lahiya, mai zaman barzakhu lahiya, a tashin kiyama lahiya, ko mu rabu da juna lahiya, muna salam salam, illa qilan salama salama. To haka ne ake so. Shi yasa kake ji ana kawo irin wa'annan abubuwa. To alal akalla bari mu wuce, kada wasu ce za a taɓa musu abinci ko. To ba ruwan mu da abincin ku. Yawwa, to shine to sai ke ce mana abin nan wal qirtan da yan kunnaye, bayan abin da ya shafi kalkal da yan kunnaye, wasiwar da sauran abubuwan da ake sawa din irin su yan hanci da yar ido din. Fi fau abin nan fi qauli Ibn al-Mas'ud, a cikin maganan Ibn Mas'ud, ka gani ko? Wa qala Ibrahim al-zahir alladhi ubiha athiyab, zahirin da ya halatta kadai shine aka ce mana asiyab, tufafi wadda ta halatta fakat, ita kadai ita ce abin da ya halasta. Wa an Ibn Abbas fi riwayatin ukhra, daga Ibn Abbas a wata riwaya kuma ta daban ya ce annal ladhi ubiha shine alkahal, abin da ya halatta ga mata kawai a gani shine kwalli, wal khatam da zobe ko mu ce khatim, wal hidha da kuma takalmin da ta sa, wal kidab da ƙunshi, bil kaffi shi ma a tafin hannu. An lura shi kuma ya ga irin wannan abinci, wa'annan su ne suka halarta saboda da su suna a wajen da ba zai rufu. Amma tambaya, tafin hannu aka yi masa ƙunshi ba zai rufu ba? Kaga ai zai rufu. To kuma shi kaga takalmi wannan daman shi ne ya zo da kwalliyarsa, amma shi kansa duk kamammiyan mace ta san wanda za ta sa. Ko yanzu misali ana program a markas, kya sa mara dan kwaskwas ke shigo kawai ana kyat kyat kyat, kaga ai dole ma duk kowa sai ya kallo ce to wannan fa wani harin ne yake fare ki kowa ya lura. Ki sawo takalmi ki dan sumul sumul mana, yana tafiya ki bilham cikin nutsuwa. An lura? To kaga takalmi ma kenan. To ya ce to da hiza da takalmi, amma duk kwalliyarsa in dai siyau yake la halau, ba ki da matsala, zai shiga layin ma zahara min ha, tunda shi wannan takalmi ne an sa shi bisa safa again. An lura? Amma akwai wani takalmi mai kamar da zanen ƙunshi ko, amma kuma kusan kamar safa ce, kamar yan Iran ne ma ake kada ko. To kaga wannan duk wani abu ne da ake kawo shi ma dan ki wa mijinki kwalliya da shi, ba ki saki to ba. Ai akwai safa ta fita anguwa ko? Ba shekaran jiya aka yi bayani akan abin da ya shafi ranan auren Imam Ali ne da sai da Zahra salamu alaiha, sai ake tarihin mata abun koyi. Ba an ɗauko matar Sayyid Khamenei ba a ranar aka matan ƙasar suka zaɓi su ita ce za su yi magana a kanta, ita ce a bar koyi. Tun daga matan Imam Khomeini bai san wata kammalalliyar mata irin ta ba, har ma aka ga cewa tun da take in ban da wannan ranar da aka yi tarihinta, ita ce rana ta biyu da aka ga hotonta. Ba fa ta zo gaban jama'a da yi magana, a'a, wannan ranar da aka ga hotonta din da aka nuna da sunan ƴaƴanta, ba wani mutum yana mazaunin Iran amma bai san ta, bai taɓa ganin ta ba, matan Sayyid Khamenei. To shine su matan Iran suka zaɓi ita ce za su kawo a matsayin mace a bar koyi a rayuwarta da jama'a, a bar koyi a zamantakewanta da ɗaliban a mijinta, a bar koyi a zamantakewarta da maƙotanta, a bar koyi a zamantakewarta da mijinta, a bar koyi a mu'amalarta da 'ya'yanta, a bar koyi, a bar koyi, a bar koyi. Sai suka yi magana ta. To kaga kamar irin wannan kenan misali, a ɓoye take, ba ma wanda ya san yaya take ita, ko ba ku lura ba?
To wannan batu shine abin da ake ankarar da mu mu la'akari da shi, mu gane inda muka gaza, sai kuma mu yi yunƙurin faifaiwa. To shikenan, sai ke ce mana ma khatam wal khadab, ƙunshi, fil kaffi, a tafin hannu. Wa qala Qatada, Qatada ya ce alhida'u wasiwaru wal khatim, da zobe da abin wuya ko na hanci ko na ido da abin da ya shafi takalmi, wa'annan su ake nufi. Wa qala Ata'u, ya ce al-kaffan wal kawai tafukan hannu biyu da fuska shi kaɗai ne, kamar yadda kaga an sako wajen ijtima'in malaman fiqhu kenan na kowane ɓangare cewa almar'atu kulluha aura ma adal wajh wal kaffai, mace duk ɗinta al'aura ce in ka ɗauke tafin hannu da fuska. Me yasa aka ce a haka? Ya ce mana abin nan shine ake cewa wa qala al-Hasanu al-wajhu wa thiyab, fuska da tufafi. Wa qala qaumun kullama laysa bi auratin yajuzu izharuhu, duk abin da ba al'aura ba ne ya halatta a bayyana shi. Domin aka faɗa ba al'aura ba a jikin mace? Alwajhu wal kaf, shikenan, ka gani ko? Da shine ke cewa wa ajma'u anna alwajha, an yi ijtima'i na malamai kakaf na kowane ɓangare cewa fuska wal kaffain da tafukan hannu guda biyu laysa bi auratin, su ba al'aura ba ne ga mace, li jawazi izhari hafi salati, saboda su ya halarta su bayyana a sallah. Amma duk jikin mace ba inda ya halarta ya bayyana in za ta yi sallah a gan shi a fili in ba tafukan hannunta da fuskarta ba. To saboda haka wannan ɓangaren kaɗai in ji wannan muna kawo musaya yau ne na malamai na malamai, an lura, sai mu ajiye, in muka dawo gida mu kuma sai mu kallata. Amma muna yi ne wannan saboda sauran majiya su ji ta majiyar da suke fi yadda da ita. Duk wani malamin faɗa wani ya sani ya ce yawwa ka ji maganar malamin, yawwa ka ji tamu, yawwa, to shikenan namu ya samu kenan ko. Wa qawluhu wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, faɗin Allah da ya ce su sako mayafansu ala juyubihinna a bisa gefukan su, sai ce mana falkimaru shine ce gita ra'asil mar'ati, abin da ake nufi da kimar lullubin kan mace, almunsabalu ala jabiniha, wanda yake sauka a abin da ya shafi kundukukinta. Wa jam'uhu khumrun, shine jam'in sa shine a ce khumuru, ka gani ko? Khimar shi aka ce khumur al jam'i. Wa qala al Jibai, wani malami ake kira Jibai sai kawo wannan irin batu. Summa karrara nahyu an izhar zina ta'kidan, Allah sai ya ƙara maimaita hana mace ta bayyana kwalliyarta ta'kidan saboda ƙarfin maganarsa akan ta baya. Baya ya ce mana wala yubdina zinatuhunna ɗin nan illa ma zahara minha, to nan sai ya ƙara cewa wala yubdina zinatuhunna, kada su bayyana kwalliyarsu. Aka ce ma an izhari, sun makarrara annahu an izhari zina ta'kidan wa taghlidan, ƙarfafawa da kuma kausasawa. Wasu suniya min zalika, a cikin waɗanda bai halatta a bayyana ba da wanda ya halatta sai istisna'i, kasu bayyana kwalliya sai istisna'i ce in dai ba wajen wa to shine yake cewa al-azwaj, mazaje, wal aba in nisa, da iyayen mata, ya ce illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna, sai ga mazajensu na aure ko kuma mahaifansu. Wa in alawu, mahaifan nan ko koda sun yi sama, an lura, wa in alawu, koda sun yi sama. In aka yi magana ƴaƴa sai a ce wa in nazalu, wa in nazalu, koda sun yi ƙasa ɗan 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 ɗan, an lura. In kuma ai ko ya sun yi ƙasa, in kuma sun yi sama ne da ya kanka kenan, baban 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 shi ne sama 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 sama, an lura. Ka ba ka aita wani mai dan wasan barkwanci gashi dai malami ne, an ce kai ba dan Kano ba ne ko? Kaga wani lissafi da ya jero wannan, ai kaga gwana gwana kawai ake. To shi ne da saboda haka sai aka je mana iyayensu ko da sun yi sama, wa aba'il azwaj, da iyayen mazajensu da suka aure su, wa abna'ihim, da kuma ƴaƴan mazajen nasu, aw ikhwanihinna, ko ƴan uwansu su matan kenan, kananta ko wanta uwa ɗaya uba ɗaya, wa bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴar uwarsu, an lura, wa bani ikhwanihinna kai, aw bani akhawatihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu mata. Ma'ana matarka tana da yayarta, to yayarta tana da yaya, abin da ya shafi ƴaƴa, ƴaƴan yayarta me a wajenta ƴaƴanta, to sun halarta wa'annan su ganta, babu abin da ya shafi hijabi. Haka nan kuma ƴaƴan ƙanwarta, An lura? To shine sai aka ce au nisa'ihinna, ko kuma mata yan uwansu mata, ya'ani nisa'il mu'minina duna nisa'il mushrikina, matan mu'minai banda matan mushrikai. An lura? Amma yanzu tambaya, me yasa aka ce banda matan mushrikai? Saboda rashin tarbiyya. To yanzu misali nisa'ihinna ɗin nan, dama ana yin taksisi kan cewa idan ita sista ce a cikin sistoci, ba ma'ana dan sistoci sun ga wani ɓangare na jikinta babu hijabi, ƴan uwansu mata. A haka yanzu shine za mu ɗauka nisa'ihinna, tunda yanzu ai akwai matan da sun fi namiji ma neman mata. An lura? Yanzu ai akwai matan da sun fi maza neman mata. To ta je gaban irin wannan ta kwaɓe, sai ga kawai tana zubar da yau. Su maza ga suna faɗa haka ji kawai, wai kawai sai ga mace tana wani matsuwa kusa da ke ciki, sista kin mun. An lura? Wallahi Allah ya miki ƙira. Ko akwai wanda na taɓa ji tana faɗa, sista ce take cewa in kika ji mace ta rabo wajen ki tana jin yana da ke tana cewa Allah ya miki ƙira, ina ma dai ni ce eh kaza, to ki tunkuɗe ta. In ta yi wasa ma ki mata kwarwa, ki ce waya haka ne, ka ce iska banza yawwa. Ina wani ya ce a cikin sassace, a sassace mana ta fita mana in iskancin za ta taka mana shi cikin sassace haka kawai ki zo ki gama runguma yar mutane. To kaga kamar irin wannan, to kaga nisa'ihin ne sai matan da yake da suka da su. A nan wannan abin da za mu ɗauka kenan, matan da yake da suka da su, tunda yanzu duniya ta riga ta lalace. Haka nan a maza ko ai a maza ma akwai wanda zai ga namiji kawai ya dinga minka duce ya kama masa kawai kawai shi wallahi san wai san ka yake. An lura? Wata rana na taɓa shiga ƙofar ruwa, zan je zan yi tafiya, zan je Katsina ne, zan je ƙofar ruwa in hau mota, sai na biya ta wajen wani ɗan uwa mai sai da Malam Khalid ne ma ƙofar mai lokacin yana sai da kayan wanduna ƙofar mai. Wai na shiga fa kawai sai ga wani ɗan daudu ya zo, sai zo gaba na tsaya ce, oh Allah mai halitta, kaga wani ba Allah kamar saurayi na na Taraba. To na ce da na yi sa'a dai da saurayi ka ce ba budurwar ka ba. Wani ba saurayi yanzu na Taraba ko baka lura ba. To kaga ashe akwai mazaje waɗanda suke irin waɗannan abubuwa. Na ce to wannan almajirin Abu Turabu ne, ba saurayin gare na Taraba ba. Da shi ne, to kaga irin waɗannan abubuwan dole an taka a hankali da. To kaga nisa'ihinna zai zamo matan ƴan uwanta mata da take da suka da su da shi da su ta san su. Amma ko aji an taɓa kawo mana wata rana wata makaranta nan da 'ya'yan shafturu suka yi hanyar Bacira, wannan ne wata makaranta ce. Sai wata ran 'yan makarantar suke batun cewa kai waɗannan yara da tarbiyya suke, lokacin da Zainab ne da abin da ya shafi Maryam dan Hakima lokacin nan ma bata girma ba sosai, an dai haife ta amma bata girma ba sosai. Sai ya zama tana yawa da Nusaiba. Nusaiba a lokacin ita ce karama wanda ake abin gannan ne. Sai suke cewa abin da ya shafi mata ne ba a makaranta suke cewa wannan ƴaƴan duk inda suka fito ƴaƴan tarbiyya ne. A makarantar nan da ya gashi ta ƴan mata ce, amma ko mu ba mu taɓa ganin jikinsu ba. Ko ban ɗage za su shiga can, za su shiga siyo in sai siyo alwalarsu su fito kamar ba abin da suka yi. Sun mai da safa sun yi lokacin da wata ta cire ɗan ƙwallon hijabi ta aje ta gama alwalar ta, amma su sai dai su shiga a ban ɗaki su yi alwalarsu su fito yadda suka shiga haka za su fito, ba wacce mace ta taɓa ganin jikinsu. To kaga sun fahimci menene au nisa'ihinna ɗin nan, matan ma ba kowace mace ba, musamman a wannan zamanin da muke a ciki. To kaga alal akalla kenan. Bari mu ruga jama'a, da yake shi karatun mai faɗi ne, sai nake ta mana surutu don mu abin gannan. To shi ce mana au nisa'ihinna ko matansu, ya'ani nisa'il mu'minina, matan mu'minai, duna nisa'il mushrikina, banda matan mushrikai yan gamje gamje. Yanzu ba mushrikai jama'a ba fa iya wanda ake cewa wai anna ko waye ba, a masu musharaka nan muna ana aure ana karo suna da yawa. An lura? Suna musulmi suna iskanci, to suna da yawa abubuwa. To shine sai ke ce mana illa ai idza kanat ummatu, sai idan ya kasance al'umma ce. Wa huwa ma'ana qauluhu ta'ala aw ma malakat amatun, kai sai in ta kasance baiwa. Kuma misali kina da baiwa sai wata kika kaga ai ba kuwa ce, ba ai gidan ku bace ba, kuma baki san ma musulma ce ko ba musulma ba, amma ne yanzu ƙarƙashin ki take, to ya halarta ta ga jikin ki. Jama'a ana ba maganin mace ce ba ta ga jikin mace, to ina ga maza? Ka gani ko? To shine, to sai ki ga mana cewa abin nan Abin nan yawwa, ya ma'ana baɗin Allah aw ma malakat aymanuhunna, sai abin da daman su ta mallaka na bayi kenan. Ay min ima'i, kama daga bayi, min qauli Ibn Jurayj, daga maganar da dan Juraidu yayi. Fa innahu la ba'sa bi izhar zina li ha'ula'il madhkurin, bai haramta ba ta bayyana zinata ga wa'annan da aka ambata, li'annahum muharim, su muharramanta ne yanzu wa'annan mata da 'ya'yanta da 'ya'yan ƙanwata da 'ya'yan yayarta da 'ya'yan mijinta da babanta da baban babanta da ɗanta da ɗan ɗanta in nazalu, da babanta da baban babanta in alau. An lura? Haka haka haka. To duk wa'annan kaga ya wannan bai haramta ga mace. Kaga wannan ana gwada mana ne kawai mu'amala, ina ne ya kamata mace ta sa, wa ya kamata mace ta sa wa hijabi. Amma yanzu ya haka kawai mace wai tana cikin gida, ƙannan mijinta ne, a gani ko shi kawai kowa ya shigo gida, sha ma suke ma matarsa ce, ko ana miji ya yi ce matarsa, ko kuma kakan miji ya zo ya ce wa matarsa shi ma, a gani ko. To kaga irin wa'annan abubuwan maguzanci ne, haramun ne wasan da ake cewa wasan ƙanan miji ko wace tsiya ko mene ko na wannan musayar magana, a gani ko. In bai wuce ce mata anti ina kwana, kawai ya wuce. Yawwa yawwa. Amma anti magari gan nan, to in kana kusa ka ɗan tittike shi ya bar wajen, an lura, sai ya gane. Yawwa. To saboda haka ba a irin wannan, haramun ne. Kar ma mutum ya yarda da in ma kana da matan yaya da take so cewa da kai ka ce ni fa ba abun wasan ki ba ne ba. Yawwa, ka gwada mata kai ba maguje ba ne, maguzanci ne wannan. An lura? To shine. To sai ke ce mana summa a karrar nahyu an izhar zina ta'kidan. Wake min yawancin wa qawluhu, yawa, aw tabi'ina, a cikin wanda aka ce bai haramta ta bayyana kwalliya ba a wajen su, aka ce aw tabi'ina ghairi ulil irbati min rijali, ko kuma mabiya wa'anda ba fa kiristoci ba, mabi, an lura, ghairi ulil irbati min rijali, daga mata. Qala Ibn Abbas ya ce huwa alladhi yattabi'uka, shine wanda yake bin ka, li yasibu min ta'amika wala hajata lahu fin nisa, yana biye da kai dan ya ci abinci a wajenka, amma bai da wata buƙatu dangane da abin da ya shafi mace. Kamar wani irin kalan mutum kenan? Sai ya ce mana abin nan, wala hajata fin nisa wa huwa al ablahu ko ablahu, kamar irin gaulayen mutanen nan, an lura, irin wanda za a gansu su ba marasa lafiya ne misali, wanda wani ma hannunsa ma bai sani ba. Amma fa akwai mara lafiyan da ya san mata, an lura, akwai mara lafiyan da shi kuma bai san mata ba. Na akwai wani idan aka yi shi haka yana ɗan tafiyan nan ne haka a shagide ba da taɓo hankali da sauransu. To in aka yi magana sai ya ƙi, ya ƙi waiwayo, ko ana son sa ya dawo gida, in ya fita sai ya ƙi. Da an samu wata yarinya ta ce masa zo mu yi wasan aure, an lura, sai ya juyo yana da ya je ne kika ce ne ce cewa, to kaga ya san aure. To kaga wannan tsabar ya rinka shiga gidan mutane, tunda in ya fita daji in ana so ya dawo gida kawai a samu wata ta zo da ce zo mu je mu yi wasan aure, yanzu ya biyo ta ce ne ce cewa, an lura, wai mai ta ce irin mai bai ma ji ba sosai, amma da ya ƙi wa kowa magana. To kaga wannan ai ba mahaukaci ne wanda ana nufin irin wanda za ga irin laga-laga ɗin nan, ba abin da ya sani, ba abin da ya sani a rayuwarsa in banda ya saka cikin sa abinci ya ci, shi ma kuma abincin za kowanne ɗauka yake, kowanne ko kashi ya samu sai ya ci. To kaga irin wannan su ne ba matsala. Dan misali sun ga kwalliyar mace, su ma gani ma suke mata ƙazama, dan wannan tarkacen na duniya shi yake gani shine kayan kwalliya, yana ma mata kallon mahaukaciya, kai diga abun kwalliya da bata saba ta je ta saba zuka da Allah matsa da kusa da ni, yawwa. To kaga wannan shine ba matsala, an lura. To shine, to saboda haka yake mana batu akan gairu ulil irba kenan. To sai aka cewa bulaha'u, irin waɗanda suke gaulaye da ƙananan yara da abin da ya shafi kaman irin ƙolawan nan, ko irin ƴan ƙananun ƙolawan nan da ake kawo, wani ma za ka ga in ka gan shi kamar kai masa kuka, ya ce Allah ka gaggauta tabbatar mana da daular musulunci a ƙasar nan, a tsamar da ma'abuta Ƙur'ani daga wannan bala'in da ake a ciki. Wa bihi qala Qatada wa Sa'idu bin Jubair wa Ata wa qala Mujahidu huwa at-tiflu alladhi la irba lahu fi nisa li sigharihi. Ƙaramin yaro wanda bai da buƙata ga mace saboda ƙanƙantar shekarunsa, saboda ƙanƙantarsa.
Irin wannan suna ake nufin tabi'ina. Misali, yaron da babarsa za ta kamo hannunsa ta zo unguwa da shi, ko sai ka tsaya a ƙofar gida, in ta zo da ɗan yaron da hannu ta sa masa abin nan kambas ɗinsa da ƴan hularsa, sai ka ce kar ta shiga ma da wani yaron gida. Tabi'ina ne, ya gani ko? Yana biye da uwarsa ko da ana goya yayansa. To wannan bai haramta ya shiga cikin gida ba shi ma, tunda ba ruwansa da wata matarka. An lura? Shi irin wannan shi kawai baba sai sani, kila ma matar ta kama ko taɓa shi ma ba zai yadda ta yi ba, balantana yana kusa da babarsa da ta motsa zai miƙe tsaye. Ka gani ko? Sai nake cewa bi dhammil alf kenan, abin nan uquda. Sai ke cewa aw tifil ladina lam yadhharu ala auratin nisa. At-tifl sai ya zo suna mufradi a ma'anar jam'i. Atfalul ladina lam yadhharu ala auratin, ko ƙananan yara waɗanda ba sa gane al'auran mata, ba su san me al'auran mata ba, ba su san ma mecece mace ba. To irin wannan ƙananan yaran su ne bai haramta ba su shiga gida su ga mace babu hijabi, babu matsala. An lura? Ya'ani as-sigharu alladhina lam yurahaqu ko lam yurahiqu, wa'anda ba su balaga ba, ba su kai shekarar murahaka ba. Fa innahu yajuzu ibda'i zina lahum. Su wa'annan ba matsala dan mace ta bayyana kwalliyarta a gaban su, amma wa'anda suka wuce wannan to akwai matsala. Malaman fiqh sun kawo yaron da ya san tamizi, in ka ce ina hannunka zai ce gashi, ina bakinka, ina haƙorinka, to duk inda ka faɗa a jikinsa in zai iya faɗa, to shi ma haramun ne mace ta rinƙa zaman haka a gaban yara. Wani da ya gana ce la kaza ne, kuma ko na babansa ne in ya gana ma ya ce mama wannan kaza ne, la kaza ɗinki mama, an lura? To in ya gana wata ma faɗa zai. To kaga duk irin waɗannan su ma yana zama bisa tarbiyya an ɗauki mataki akan yadda za a rinƙa rayuwa da su a cikin gida. Kuma za mu gani dangane da abin da ya shafi tarbiyya, wani bawan Allah da ya taɓa wasu sai tambaya ko abin nan, shi bawan Allah lokacin ma gidan haya yake zaune, kuma ɗaki ɗaya da iyalai da yawa. Sai ya tura tambaya a wannan tambayoyin da ake wasu, sai ya ce kamar mutum yana zaune a gida da iyalansa, ɗakinsa ɗaya ne shi da matarsa, sai da ya saki fatawa alƙur'an, kuma ta zo ta buwayi bawan Allah nan cewa bai halatta mutum ya mu'amala aure da matarsa ba ɗaki in da yaro a ciki wanda ya kai mizanin kamar shekara 2. To ya ka gani? Shi kuma gidan haya yake ciki, ga yara da dudu. Ka gani ko? Rayuwa ta shiga yanayi. Kaga to kamar irin wannan misali duk kaga wani ƙa'ida ne da ya kamata a ce an kiyaye. To yawwa, ai mana afuwa, muna dan ibn alladhina lam yadhharu ala awratin nisa, yani as-sighar alladhina lam yurahiqu, fa innahu yajuzu ibda'u zina lahum. Wa qawluhu wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Ba a yadda ba kuma kar su ninka tafiya suna buga kafa. Da za a yi mai takalmin kwalkwal muka ce ko ta ji kuma tana tafiya yana kwat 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 kwat, kace kai wannan duk kowa ya ɗaga ya kalle ta. Aka ce kaga wannan bai dace ba. To wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfi min zinatihinna. Kar su rinka buga kafa dan a san abin da ya buya daga kayan kwalliyarsu na ciki, kayan su munduwa da muka kawo da kalkal wanda ake sawa a ciki, su zarambuwa da waye abubuwa dai haka da su kwandage. To akwai mai kacau kacau yana cikin hijabin amma tana yin cas cas sai an ji. Aka ce to kar ta yadda ta irin wannan tafiyar da za su yi ƙara har aji. An lura? A rinka buga kafa kamar irin yadda ƴan rawar ƙoroso suke ko? An san masu rawar ƙoroso ba suna ɗaura kacau kacau ba? To mata suna da kayan kwalliya da suke sa mai irin wannan, wanda mutum da ya ji ya ce kai wallahi wannan mata waye, ka ji fa ƙarar kaza a jikinta, akwai dala. Dan kike wasa ma shi wanda ke bugawa shi dolo ne, dala yake nema, ke ba ke ma yake so ba. Sai ya samu katako a wani dan kwana ya bige ki kawai ya warware wannan abubuwan ya tafiya sa, ke ba ma take yake ba. To kaga ko dan lafiya ma a kiyaye ko? To kaga irin waɗannan kenan. To sai aka ce mana kar ta rinka buga kafa domin a san menene ma'anahu. La tadribu imra'atu, kada mace ta buga abin da ya shafi birjiliha da kafarta, li ulama sautu al khalkhal, dan aje karan karau ɗinta, bari mu ce karau mirjiliha wanda yake a kafarta, kama kana ya fa'aluhu nisa'u ahlul jahiliya, kamar yadda matan jahiliya da suke a jahiliya ba. A mace in ta to ayan da kasan doki, inda kasan doki yana rawa, ka san in yaji kwalliya shi ma ya san In kayan nan suka haɗu, yana jin daɗi, ya rinka haka ɗin nan suna kace, ba ma sai ka sa shi ba, ya dinga yi saboda shi kansa ɗan kwalliya ne, ɗan gayu ne. In kana neman dabba ya gayu, in ka samu doki ka gama. To aka zabga ma kwalliya ne ga ya matsu ma a fita kawai, yana tafiya yana karkaɗawa, yana suna ƙara. To haka matan jahiliyar Laraba suka kasance suna yi. To wannan taƙamar taki da lankwasa lankwashen nan ana so ne ki rinka yi a gaban mijinki a gida. Ana bai ki ce miki gida mai ɗan fili ko mai filin sukuwa, ya ki dinga ta tsalle gaban mijinki suna ta ƙara, mala'iku suna rubuta miki lada. Amma kina fitowa waje kina yi gaban mazaje, kina ɗaukan hankalin jama'a, to za ki fita cikin kin fita tsinanniya, ki dawo gida tsinanniya. To kaga ai an samu matsala ko? To kaga Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Sannan abin da ya shafi su kwalli da sauran ayi su ƙunshi ɗin nan da sauransu, da ta san yadda zai zama mata gobe kiyama ma da bata bayyana ba. Sai ta gwammace ma tunda zaman duniya bata taɓa yin ƙunshi ba, domin an ce in an tashi kiyama mace mai irin bayyana wannan abubuwan da ya shafi su ƙunshi ne su waye na jikinta, to iyagun zai tashi a matsayin gyambo mai muni. Za ta taso da gyambo caɓa-caɓa, kafa da hannu da ko ina, iya inda ake gani ɗin nan, in mace tana sani take bayyanawa, to za ta taso mai gyambo. Ka ko nan duniya mutum ya zabgo amarya aka kawo ta ko ya da dubu ya ne duk jikinta gyambo ne, ai kila ya ce kai ya kai ya kai ya a tafi bela ko a tafi bela in ya taimaka mata. In kuma ba haka ba, to sai an zo an yi belin ki. Ba bela za a ba, yanzu ya zo an yi beli. Me dalili za a kawo masa mai gyambo? To gobe kiyama idan ya kika kasance haka, haka za a haɗa ki da angonki mai ruɓaɓɓun ido, bakinsa yana ta zubar da mugunya da idanu da hancinsa, ke kuma kin zo da jikinki da gyambo. Haka kuma za ku yi ta soyayya, ki taɓa shi gogi ruwan ƙurji, ya taɓa ki ya gogi ruwan ƙurji mai ɗoyi. A haka kuma za ku yi ta soyayya, saboda ya ganki ya miki kallon haram, ke kuma kin je kin kai kanki ya kalla da a haram. Ta social media ne, a TikTok ɗin nan ne da ake yi da sauransu. Ku ji fa gatan da Allah ya wa mata. Yar gata, Ubangiji ya halicce ki, ya sa doka sai an biya za a taɓa ki, ganin ki ma sai an biya, balantane a taɓa ki, ballantane abin da ya wuce taɓawa. Amma ba wai wata sai suka yi Allah butulci, sai zo su ce ga su kyauta. Ga yanzu mata har tallan ganzige, ga su kyauta, ga lamba nan kira, a yi ma kaza kyauta, in gwada ma kaza kyauta. Wannan abubuwan da Allah ɗin ya ce hana, a'a, sai yanzu sun fito faɗa da Allah Maɗaukakin sarki. To Allah ta'ala ka shirye mu. Wani dai ƙila sani ne bai ba, wani kuma fin ƙarfi ne na shaiɗan. To Allah ka sa mu fi ƙarfin shaiɗan, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To irin ire-iren wayannan abubuwan yanzu kusan rayuwa ta cika da su. To sai aka ce mana wannan duk ya haramta ga maza ga mata da mata, kama kana ya fa'alu nisa'u ahal jahiliya. Matan jahiliya ne suke irin wannan raye-raye da tafiya a titi. Da yanzu ne a TikTok ɗin nan za su dinga ta yi matan jahiliya waɗannan da ake cewa ɗin nan a haramta. To sai aka ce mata gasi, shi yasa ma aka ce da matan annabi ɗin nan wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Ko ku tabbata a cikin gidajen ku, in fita ta kama kar ku fita irin wanda kuke tada fitar jahiliya ta farko. In nake cewa Allah ya ƙara wa baban mu daraja da kima sai da Khadijatul Kubra. Ba a taɓa ce mata haka ba, yanda annabi ya same ta, yanda Allah ya same ta, haka nan ta cigaba da rayuwarta. Musamman rayuwa dama ita dai ba ta taɓa tabarruji ba tunda take. Saboda haka wannan ayoyi ma duk ba akan ta ya sauka ba, lokacin ta ba a taɓa cewa ce ne mata ka ta sa hijabi ba, ba a taɓa ba. Amma su wannan yana auro su daman ama ne, kila ne ce su waye ama, an lura. To ga nan dai Allah ya faɗa wala tabarrujina tabarrujul jahiliyatul lule. Bari in lula ka na ka gano suwa ake magana a kai. Kar ku yi fita irin jahiliyar da irin ta da da kuke yi. Kamar yanzu mutum ya je auro aure ki gara ko sai ka ce mana kake mana irin fita ki ke ta da in za ki je kasuwar ɗan dake ko kasuwar ina ne, an lura, ba irin wannan shigar zaki ba. Yanzu zaki shigar tafiya mazahara ne. Yawwa, ce kai jama'a, irin wannan baƙin kayan kuma an ce aure zo zulum zulum, ai dariya za a rinka maka ce haka Allah ya ce wala tabarrujina tabarrujal jahiliyyatu lule. In dai ka san, amma in sun saka aura ba zaka ce mata haka. To haka manzo Allah sai da Khadija ba aure ka gyara ya ba, amma yana rasa ta ya dinga auren ya gyara, ya ta fama, ya ta fama, wasu ma suka tafa ga ba su gyaru ba. Ko in je raba suka ce kilo gyare ko. To shikenan, sun ma'amara Allah ta'ala abin da ya shafi al-mukallafin, kamar mun ƙara ɗauki haka ne. Allah ya umarci wa'annan 'yan dakon shari'a wa'anda ake kafa wannan dokoki, faƙala ya ce musu Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Ya ku wanda kuka yi imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ku tuba zuwa ga Allah. Duk wani abu da kuka sani alim, duk wani abu na jahiliya da ake da a daina, abu Allah kai tsaye, Allah sak. Shine wannan ayan da ke nufi, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. A warshe ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna, ku tuba gaba ɗaya. Wani irin mu'minai? Ana nufin wanda ya ce ya ba Allah ya ba annabi. Kamar yanzu duk ka'idojin hijabin wannan abin da muka kawo na zamantakewan maza da mata, wanne ne su sai ba su dora ɗan uwa a kai ba? Wannan shine ma haƙiƙanin nizamin harka ko? To idan mutum ya fahimci harka, a shiga harka kai tsaye, kamar da Allah ta'ala udkhulu bi silmi khaffa, to ta yi daidai da wannan watubu ila Allah jami'an ɗin nan. Idan mutum ya yarda ya watsar da jahiliya, to a watsar da jahiliya ka kaf, abu Allah ta ko in duk ta inda ya ce a bi shi. Haka nan ake so ya zama tana cewa mun kasance. Kuma wannan shine abin da su sai suke ta fama da mu, gashi nan muna ta rawar kai ko? Shine abin da ake so mazan mu da matan mu. Bangaren matan gashi, ɓangaren mazan gashi. Maza an hana su kallon al'auran mata, mata an hana su kallon al'auran maza. Amma abun ban mamaki sai gani a ta gama abutan addini yanzu sai dai addu'a. An lura, kamar yadda nake cewa akan watso mummunan iri cikin kyakkyawa, to sai ya gani a hankali a hankali wannan mummunan irin yana nema ya yaɗu da yawa. Duk abin da ya gani a cikin harkar nan, to zubo shi aka yi daga waje. An lura, idan aka ba shi dama sai ya kafu, idan kuma ba a ba shi dama ba, aka ba shi damuwa, to sai ga ya ja da baya. Amma ana ba shi dama, to wata shi kuma sai zai bi mutane damuwa. A gani ko? To Allah madaukakin sarki, duk wanda yake nufin abin da ya shafi sosai da lalata al'amarinsa da takura masa a cikin harkarsa, Allah ka takura masa. Duk wanda yake nufin ya takura sai ko ya cutar da shi, Allah idan mai ilimi ne ka girgiza ilimin, idan mai mulki ne ka girgiza kujerar, in mai lafiya ne ka taɓa lafiyar, in mai hankali ne ka taɓa hankalin, in mai dukiya ne ka taɓa dukiyar, in mai mutunci ne ka zubar masa da mutunci. Da ya zubar da mutuncin malam Zakzaki, gara shi mutuncinsa ya zube, ko wane ne ko wace ce. Alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To nan za mu yi da dango sai in Allah ya kai mu gobe, tunda akwai ruwayan abin da ya shafi Arfa yau, akwai kuma ruwaya abin da ya shafi ta gobe. To kaga mu faɗuwa ta zo daidai da zama, mu na mun ɗalibai ne ko, sai mu zo mu ci gaba da ɗaliban mu gobe ma insha Allah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil farajatu.